Me kai ne da ya kai ga samun wannan nasara?
Ba tattalin arziki ba, yanayin duba zamantakewa da mu'amala na yau da gobe, abubuwa da suka shafi rayuwa na ɗan adam. Kuma alhamdulillahi, jihar Gombe a kullum tun da dai na zama gwamna, muna lura, muna la'akari da abubuwan da suke faruwa da kuma bukatun mutane. Kuma duk ƙoƙarin da muke yi shine ya kasance mu ɗin nan mun biya bukatun al'umma kuma ƙasar mu ta ci gaba. Kuma muna ganin sakamako saboda ainihin abin da ka faɗa yanzu. Kuma kullum muna dubawa ne mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata domin al'umma ta samu abin da ya dace da ita.
Taron ku da shugaban ƙasa, kun tattauna kan abubuwa kusan guda uku manyan ne. Na farko akwai harkar tsaro, na biyu akwai harkar abinci da take damun mutane a yanzu. Wani sharhi za ka ƙara mana a kai?
In ka lura, daga harka ta tsaro aka kusan fada cikin matsala ta rashin abinci, saboda yanayin rashin tsaro ya sa gonaki ma kansu an ƙaurace musu. Amma dole ne mu tunkari waɗannan abubuwa dukansu guda biyu ko mu warware su a lokaci guda. Mun sani cewa ba zai yiwu lalle abun kamar ciwo ne na an taka kaya daga an zare ya warke ba, amma muna da tsari da matsakaicin zango da na yanzu yanzu da kuma na gobe insha Allah. Saboda haka abun da muke yi da gwamnoni da kuma gwamnatin tarayya, ma'ana gwamnatocin jihohi da na tarayya, shine mu yi ƙoƙari mu duba yanayin nan domin mu samu maslaha, a samu sauƙi, al'umma gabaki ɗaya a koma. Ai da ba haka muke ba. Za mu yi ƙoƙari mu koma kamar yadda muke, koma mu fita insha Allah.
Daga ƙarshe, kayi wani abin da ya ba mutane mamaki. Jihar Gombe ba ta iyaka da teku, amma an ganka a ma'aikatar Blue Economy da kuma ma'aikatar ayyuka. Ko me ya kai ka wuraren?
To, na je ne saboda mu duba yiwuwar a kaiwa tasha musamman ta zirga-zirga na kasuwancin da ya shafi teku, saboda mu yi namu zango na cikin gida inda ake kira Inland Dry Port, wanda kamar za ka iya aika kaya daga Gombe, in ya je ba sai ya je wani ya samu kadarko a Lagos kafin ya fada cikin teku ba, ko kuma in ka ɗauko daga can za ka auno a kawo maka shi har Gombe kafin a buɗe maka shi a ga kuma abun da ka aiko. Saboda haka wannan zai kawo sauƙi a kasuwancinmu a jihar Gombe da ma arewa maso gabar insha Allah.
Thank you.
Madalla. Amin.
Abba.